Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma kamar kowane lokaci da farko bar mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Najeriya bata taɓa yin shugaba mai nagartar Buhari ba a cewar gwamna Masari. Har wa yau kuma mutane 10 ne suka mutu yayin da 19 suka jikkata a ƙaramar hukumar Basa ta jihar Plateau. Matsalar tsaro ta fi ƙarfin Buhari a cewar tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. A ɓangaren labarin ƙetare, Ukraine ta ce Rasha za ta tura ƙarin dakaru 60,000 fagen yaƙi a Ukraine a sirrance. A ɓangaren labarin wasanni, Tottenham ta haura matsayi na huɗu a gasar Premier Ingila. To kanin labarin kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki suna na Nasiba Adam Idris. Gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya ce Najeriya bata taɓa yin shugaba mai nagartar Muhammadu Buhari ba tun da aka kirkiro ta. A cewar Masari, tun da Turawan mulkin mallaka suka haɗe kudanci da arewacin Najeriya a shekarar 1914, Najeriya bata taɓa yin dacen shugaba mai nagarta ba sai da ta samu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya yi wannan bayani ne a yayin da yake jawabi a gaban wani gangami na waɗanda suka ci gajiyar shirin gwamnatin Najeriya na tabbatar da daidaito a wajen raba albarkatun ƙasa ranar Asabar a Katsina. Jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya da suka sha raɗaɗin ayyukan 'yan bindiga da ke aikata laifin kisa da sata shanu da cin zarafin mata da yara sakamakon kamarin da matsalar ta yi nema. Wani lokaci a baya gwamna Masari ya ce lamarin ya fi ƙarfin hukumomin tsaron ƙasar, inda ya kira ga al'ummar sa su ɗau matakin kare kansu. An rawaito cewa mutane 10 ne aka kashe da kuma jikkata mutane 19 a yayin murnar bikin al'ada na Zereci da ake yi duk shekara a Chando Zereci da ke masarautar Miyango a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau. Lokacin da yake tabbatar da afkuwar lamarin, sakataren watsa labaran ƙungiyar tafiyar matasan Irigwe Lawrence Zango ya ce a daren ranar Lahadi ne wanda suka kai harin suka afka wurin da ake gudanar da bikin wanda ake yi domin gabatowar shukan damina a ƙasar Irigwe da dakatar da asara. Maharan a cewar sanarwar sun fara harbi ne kan mai uwa da wabi cikin taron jama'a da ke bikin, wanda hakan ya kai ga mutuwar mutane 10 yayin da 19 suka jikkata da harbin bindigu da kuma sarin adduna. Shugabancin ƙungiyar tafiyar matasan na Irigwe ya yi Allah wadai da lamarin, ya kuma kira ga hukumomin tsaro su tabbatar da sun zakulo waɗanda suka aikata wannan laifi da kuma gurfanar da su. A ƙoƙarin jin ta bakin jami'an 'yan sandan jihar kan lamarin ya ci tara kawo lokacin haɗa wannan rahoto. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya bayyana rashin tsaro da ke addabar ƙasa a matsayin babbar matsala, kuma ya ce ya kamata masu ruwa da tsaki sada ƙarfi da ƙarfe domin magance matsalar. Tsohon shugaban ya furta kalaman ne a ɗakin karatu na Olusegun Obasanjo Presidential Library da ke Abeokuta a jihar Ogun, yayin da yake karɓar Dr. Ugochukwu Williams, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, da tawagarsa. Tsohon shugaban ya ce matsalar tsaron ta gagari gwamnatin Muhammadu Buhari, inda ya ƙara da cewa halin da muke ciki a Najeriya ya fi ƙarfin wani mutum ɗaya ya ce yana da mafita. A cewar Obasanjo, halin da ƙasar ke ciki a yanzu babu wanda ke da cikakken tsaro ko akan hanyar mota ko a cikin jirgin ƙasa ko ma a filin jirgin sama. Obasanjo ce ya kamata dukkanin 'yan Najeriya su sani cewa ƙasar ta faɗa cikin wata matsalar da ta gagari gwamnati mai ci, amma bai kamata a bari matsalar tafi ƙarfin Najeriya ba. Rahotanni daga jaridu na cewa an harbe ɗan kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara DIG Ibrahim Mamman Tsafe mai ritaya. Rahoto ya bayyana cewa an kashe ɗan kwamishinan Tsafe ne tare da wasu mutane uku a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari garin Tsafe, shalkwatar ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar, a daren ranar Lahadi. A baya-bayan nan dai garin Tsafe da wasu yankuna da dama a cikin ƙaramar hukumar sun sha fama da munanan hare-hare da garkuwa daga tsigirin 'yan bindiga. A watan Fabrairun da ya gabata ma 'yan bindiga sun harba wani limami a lokacin da yake kiran sallah asuba a garin Magazu da ke da tazarar kilomita 5 kudu da garin na Tsafe. Wasu mazauna garin sun shaida manema labarai cewa 'yan ta'addan sanye da kayan soji sun kai farmaki unguwar shiyar Namada da ke kusa da gidan kwamishinan, inda suka buɗe wuta kan mutane. Sun kara da cewa ɗan kwamishinan tare da wasu mutane suna zaune a gaban gidan DIG Ibrahim Mamman Tsafe a lokacin buɗe baki, kwatsam sai ga 'yan bindigar sun fito suka fara harbin kan mai uwa da wabi. Kazalika sun ce yayin harin galibin mutanen da ke sallar tarawih a masallatai da dama da ke kewayen yankin kuma mazauna yankin sun gudu domin tsira. Ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Muhammad Shehu ba ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto.
Rahotanni na nuna wasu mazauna anguwar Apo a Abuja, wato anguwar 'yan majalisar dokokin Najeriya, na niyyar sauke shugaban kwamitin masallatan anguwar Sanata Sa'idu Dan Sadau biyo bayan dakatar da limamin babban masallacin Juma'a na anguwar Sheikh Nur Khalid. Dakatarwar da ta biyo bayan huɗubar sallar Juma'ar makon jiya ta haddasa suka mai tsanani musamman a kafafen sadarwar yanar gizo. Nur Khalid, wanda ya buƙaci jama'a kar su fito zaɓe matuƙar ba inganta tsaro gabanin zaɓen ba, ya game da matakin kwamitin masallatan inda hatta tafsirin da ya saba na Ramadan aka naɗa wani limami ya maye gurbin sa. Limamin masallacin Zombi na anguwar 'yan majalisar Ibrahim Awwal Usama ya so shiga tsakani kan barazanar tsige ɗan Sadau daga kujerar don samun dawo da Sheikh Khalid da ake yi wa taken Digital Imam don yanda yakan yi amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa kan mukaminsa. In za a iya tunawa, a sallar idin azumin bara an samu irin wannan takaddama tsakanin Imam Usama da ɗan Sadau, yayin da ɗan Sadau ɗin ya yi wuf ya karɓi na'urar magana ya musanta sukar gwamnatin Buhari da ake yi cewa bata taɓuka abin kirki ba. Tunzura da jama'a suka yi kan ra'ayin ɗan Sadau ya sa ya ce haka aka yi wa annabawa. Imam Usama ya sa an yi zaɓen marawa ra'ayinsa baya ta hanyar kabbara har sau uku, inda jama'a suka goyi bayan cewa gwamnatin ta gaza. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda ma'aikatar tsaron Ukraine ta fitar da wata sanarwa wadda a ciki take cewa Rasha ta fara tura ƙarin wasu dubban sojojinta zuwa Ukraine. Sanarwar ta ce yayin da Rasha ke tace sojojinta kan mayar da hankali kan waɗanda suka fi ƙwarewa a fagen yaƙi. Ukraine ta ce bayan ta kammala tace su, Rasha na son tura kimanin sojoji 60,000 ne zuwa fagen daga a Ukraine. Sai dai Rashar bata ce komai ba kan wannan tuhumar, amma a farkon watan jiya shugaba Putin ya sanar cewa zai tura sojoji sababbin ɗauka zuwa Ukraine. To sai kuma a ɓangaren labaran wasanni, inda Tottenham ta taso daga baya ta doke Newcastle a tsanake, inda ta koma matsayi na huɗu a teburin gasar Premier Ingila. Tawagar ta Antonio Conte dai ta shiga gaban abokiyar hamayya ta arewacin London wato Arsenal da yawan kwallaye, sai dai Arsenal din na da kwantan wasanni biyu ciki har da tattaki da za ta yi zuwa Crystal Palace a ranar Litinin ɗin nan. Tottenham bata fara wasan da armashi ba duba da yadda ɗan wasan bayan Newcastle Fabian Schär ya saka ƙwallo a ragarta a minti na 39, ƙwallon da mai tsaron raga Hugo Lloris ya ji takaicin rashin kamata. Daga bisani Tottenham ta yi ruwan gwalagwalai a ragar Newcastle inda ta lallasa ta da ci 5-1. To kuma wannan rahoto na wasanni shine kawo ƙarshen labarin namu a yau, amma kafin mu salma da ku, kada ku manta za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryen mu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, dukkan su a Unity TV. A madadin kwa da kwa musamman Bashir Musa da ya tace labaran yau, ni Nasiba Adam Idris na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tasha ɗin al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Assalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.